Zan ci gaba da bada bayani akan wannan darasi na ma'anar khalifa, wato ma'anar Allah shine shugabanka. Don saboda ana mutuwa, to ba tiwa a ce ya zo ya zauna, sai ya danƙa mana. Ina kiran talakan Najeriya ya gane matsayinsa, yadda aka yaudare shi aka sa ransa akan neman duniya ba tare da ta lahira ba. Hadha alladhi ruziqna min qablu wa utubihi mutashabihan. Hadha alladhi ruziqna min qablu, kafin in shiga aljanna ai ina da gidana, kwanciya ta lahiya lau. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata, na aikata shi. Me ya rage mani? To abin da zan samu kenan. Mutashabihan, kamannu ya yi kama. Allah ya ce mai neman duniya ya tashi ya nemi ilimi. Ni likita ne, wanda shi ne ilimin zamani da na riƙon amana. Na riƙe amana lokacin aikina. Mai neman rayuwar lahira ya tashi ya nemi ilimi, suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma shi ne ilimin zamani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan malamai su ne magadan annabawa, ba malami ne daga cikin malamai ya kamata ya zama shugaba ba? In dai malamai su ne magadan annabawa, zan tambaye ka kai talaka, wane ne ya kamata ya zama malami, ya zama shugaba in ba malami ba? Me suke maku? Ku tambaye su, su kawo hujjoji kamar yadda za ka ji da kuma yadda aka rayu. Sai na ce, akwai wannan umarnin a cikin Attaura da Alkur'ani. A cikin Attaura, tsohon alkawari, littafin Fitowa, Sura ta 18, ayoyi 19 zuwa 23. Yethro, wato Yusha'u, Joshua, ya ba Annabi Musa alaihi salam waɗannan shawara. Na ce ku karanta Attaura, ta fi sauƙi. Ƙur'ani je ka can ne, dawo nan, yi gudu, tafi a hankali. Na gaji, sai ka ji ina za ka iya. Za ka wakilci jama'a a gaban Allah. Ƙarya ne. Ka kai matsalolinsu a gare shi. Duk abin da ake so ake tambaya a Madina, ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba an tambaye shi, ina da girman kai, sai ce bai sani ba. Ku ha malamanku wanda sun san komi da komi, sun san komi da komi, banda Abubakar Muhammadu Gumi da Shehu Ɗahiru Bauchi. Dan ya zo wurina ya aiko, ya ce ba shakka ya farin ciki ya ga hotona, zai sa 'yan Tijjaniya gaba ɗayansu su man campaign. Ni ba zan yi campaign ba. Ku je ku tambaya mana in ƙarya nake. Ka koya musu dokoki da umarnan. Suna koya muku dokoki ba su aikatawa, suna koya muku umarnin ba su sani ba. Kurin tatsuniya. Shin kun san yawan abin da ya kamata ku sani a cikin Alkur'ani ku shiga aljanna? Duka ba su kai ayoyi 600 ba. Dukkansu ba su bi su ne ahkamul Qur'an. Dukkan Qur'ani, astaghfirullah azim, rayuwar duniya ce, amma ta lahira duka ayoyi 600 ne. Ka nuna masu hanyar da ya kamata su bi, ba abin da ya kamata su yi ba. Kaji sun iya Hausa.
Ni su ina da littafin su na abin nan wanda suka fassara shi nake karantawa in koyi Hausa. Yusha'u ya ce, ka gwada masu, ka koya masu hanyar da ya kamata su bi, ba abin da ya kamata su yi ba, ba lafazi za ka yi ba, ma'ana ce da ibada da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kuma zaɓa daga cikin jama'a isassun mutane masu tsoron Allah, amintattu, waɗanda ke ƙyamar cin hanci, ka naɗa su shugabannin jama'ar na dubu dubu da na ɗari ɗari da na hamsin hamsin da na goma goma. Kaga local government kenan, shi ma ya san local government. Me na ce maku? Ku koma ku riƙa zuwa wal, ku bar zuwa church don saboda su ma kansu ba san abin da suke yi ba. Ku sai littafin su na littafi mai tsarki na Hausa da kuma Reverend Matthew Henry, wannan turanci ne, wajen shahi 7,000 ne. Ku karanta, wallahi ya yi muku alheri. Duk ku iya larabcin ba, ko kuma iya larabci, ina littattafan Ƙur'ani 39 ne fa yanzu ko 53 tafsirinsa. Akwai tafsirai iri-iri 53 na Ƙur'ani, wanda ne za a karanta? Na ce maku, na sa muku kaset ɗin bayan na sallah asuba yau, sai na tadabburi, na ce al'ana, menene ake yi da al'ana? Qalu al'ana ji'ta bil haqqi. Sai na ɗauko littafin Shankiti tafsirinsa, na ce bari in diba in ga ya fassara wannan, sai ban gani ba. To dama ai da littattafai na, ko dai in ɗauko dai na Zamakhshari, ko in ɗauko na Durrul Mansur, ko in ɗauko na Ibn Abbas, ko in ɗauko na Shaukani. Amma na fi son littafin Shaukani because asar ne da daraya. Sai na ce abin da ake nufi, sun tabbata cewa babu wani kokwanto, duk abin da suke nema su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala daga tambayarsu ta wannan sanuwai, Annabi Musa ya ba su. Sai aka ce fadhabahuha, fadhabahuha. Menene fa? Menene fa? Aka ce fa fadhabahuha, ai ba qalul ana ji'ta bil haqi ba, ƙarshen aya ce fadhabahuha, sai aka ce gaba menene fa din? Ku bani jinkirta daga wannan kissa da aikin da suka yi, kwana musulmi. Ku malaman ku suke gwada maku wai in Allah ya ga dama, wato Allah ke na har yanzu bai halicci Annabi Adama alaihi salam ba. Da ya halicci Annabi Adama alaihi salam, ya ce ya kira mu, ya tara mu gaba ɗaya, alastu bi rabbikum, ba ni ne shugaban ku ba? Muka ce kalu, ya ce bala. Gaskiya Allah ya faɗi. Yan uwana musulmi, kamar yadda nake cewa kun shiga uku. Na biyar, za su yi wa mutane shari'a ko yaushe, amma kowace babbar matsala sai su kawo maka kamar matsala, ƙaramar matsala kuma su yanke da kansu. Da haka za su ɗauki nauyin jama'a tare da kai don a yi maka sauƙi. A ƙarshe sai Yethro, wato Joshua, sai Yethro ya gaya ma Annabi Musa, in ka bi wannan shawara, in kuma Allah ya umarce ka da yin haka, za ka iya ɗaukar rayuwar jama'ar. Mutane duka kuwa za su yi zaman su lafiya. Me na ce? Na ce ku bar zagin Professor Amupitan. Ku je ku ce ga shari'ar ku wadda za ku yi a cikin Attaura, maza ya rubuta ya ba ku. Na ga ni ba zan iya zuwa ba because Na hito kun ƙi goyon bayana. Ko na fito 2007 kun ƙi goyon bayana, zagi na kuke yanzu a cikin Twitter. Ku ne kuke son a san ku, to ku je in ku maza ne, ku je gobe INEC ku gaya ma Amupitan za ku yi amfani da Attaura a shugabanci, ya ba ku ƙungiya, ko kuma ku je ku nemi wata ƙungiya wadda duk musulmai za su shiga cikinta. Tunda ba a registration, lokaci watakila ya ƙure. Ku je ku nemi siyasa, ku je ku nemi wadda aka rubuta. Ba dai za ku shiga APC su yadda, za ku shiga PDP su yadda, wace kenan za ku shiga? Za ku shiga ADC su yadda? Ba za su yadda ba. Ku je ku nemi 'yan kudu kamar yadda suka mani. Wallahi 2007 na rantse muku da Allah ka Kiristocin Najeriya ko kuma na Najeriya gaba ɗaya sun so in shugabanci. Don sun ce mani sun yi baƙin ciki wai musulmai ba su zaɓe ni ba in zama shugaba a cikin PRP. Suka ce da suka ga sunana, wallahi suka ce duk sun yi farin ciki. Sun yi farin ciki ina da ilimin zamani wanda zan yi shugabanci. Amma ba su ce addinin musulunci ba, wallahi suna ji na. Duk Kirista suna jin wa'azi na kuma sun yarda da ni. Ku ha musulman, a wane ne shi ya sallar Juma'a zai kawo tashin hankali. Kun shiga uku. Don saboda haka 'yan uwana musulmi, mu san abin da za mu yi. Malaman mu ba su san addini ba, sai kurin surutu. Assalamu alaikum.